Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 17. Ta daɗe tsaye a wajen tana jin kanta kamar ba ita ba. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta juya zuwa cikin gidan. Wani ɓangare na zuciyarta na murnar samun namiji kamar Kasim, wanda bata taɓa mafarkin samu ba. Washe gari Kasim bai samu dawowa ba, ya je kira ta a wayar anti ya sanar da ita sun wuce Kaduna. Ba su wani jima suna waya ba yanke kiran da cewa za su yi magana in ya isa. Tun da Kasim ya koma Kaduna, ko da aiki yake mai yawa baya hana shi ba mu soyayyar Anisa kulawa. Ba wani waya suke da ita sosai ba ta waya anti Rahila. Kafin a rufe sati zuciyar Kasim ta rufe ta kulle, ba wacce yake ji da gani sai Anisa. Ita ma duk da bata taɓa soyayya ba, amma tana jin daɗin soyayya da Kasim. Ko banza yana burge ta, kuma gashi ba laifi ya iya soyayya, ga iya tsara kalamai. Lokaci kaɗan ya samu matsuguni a cikin zuciyarta. Hatta da Mukutar ya samu labarin komai ya murna sosai. Shi ma da shi ake taruwa ana tsokana Anisa. Bai nemi Kasim ba tun da anti ta ce ya bari shi Kasim ɗin ya neme shi kamar yadda ya ce. Sati 2 da haɗuwar sa Anisa ta koma makaranta, yayin da kuma a satin suka rabu da Kasim kan zai je weekend Katsina. Ta ce a shata zai gabatar da maganar su wajen Abba. Da fatan alheri ta bi shi suka rabu cike da kewa har da kukan shi. Wai zai yi kewarta yanzu ba zai ganta ba. Kuma ba zai ji muryarta ba sai nan da sati 4. Da ƙyar ta lallashe shi ya haƙura. Da farko ma tubure mata ya kai shi zai zo ya kai ta makaranta. Da ƙyar ta lallashe shi ya haƙura. Haka suka yi sallama, kowanne zuciyarsa babu daɗi saboda zuciyoyinsu sun saba da juna. Ƙarfe 11 na safiyar rana Asabar Kasim ya isa makekin gidansu da ke ƙofar Laura, Katsina. Sai da ya fara isa ɓangaren shi wanka ya sauya kaya, sannan ya iso cikin falon gidan inda ya ci karo da Hamdiya tana zaune tana kallo. Ganin shi ya sanya ta miƙe tana mai sani da zuwa. Fuskarsa ba annuri. Ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana faɗin, yaushe kika zo ke kuma? Kanta duke ta ce, mun kwana biya a Kasim, gobe ma za mu koma. Mun zo hutu ne ni da ya Ummu. Yana kai ya kafin ya ce, kuna aji nawa ne wai yanzu? Cike da girmama ta ce, ni ina JS3 ne, ya Ummu kuma tana SS2. Kai ya jinjina kafin ya ce, ku mai da hankali banda wasa, kun ji ko? Abba na gida? Ya faɗa lokaci ɗaya yana fito da wayarsa cikin aljihun wandonsa. Kai ta gida kafin ta ce, insha Allahu. Eh, Abba yana gida. Umma ma tana ɓangaren. Bai ce mata komai ba illa miƙewa da ya nufi ɓangaren da zai sada shi da ɓangaren Abba Kabiru. Sai ya sake cin karo da Ummu Salma ta fito daga falon Umma. Ɗan ƙofa ce tana gaishe shi, kallo ɗaya mata ya kau da kai amsa. A daƙile ya wuce ta. Da kallo ta bishi tana tura baki. Bakin ciki a ranta tana faɗin, yana Hashim ya fi shi kirki sosai, shi kullum fuska ba nuri. Bai ji ta ba amma ya san da ta tura baki bai bi ta kanta ba, domin shi yanzu Anisa ce a gaban shi. A ƙofar falon ya tsaya yana doka sallama. Hajiya Karima da suke kira da Umma ta amsa mai lokaci ɗaya tana miƙawa Abba Kabiru tea ɗin da ta haɗa mai. A wani kofi tangaran ya karɓa. Kasim ne ya kawo kanshi falon lokaci ɗaya yana zame takalminsa. Kusa da Umma ya zauna wacce ke zaune kusa da Abba Kabiru akan kafet yana karya. Cikin sanyin murya ce, Abu barkanmu da safiya, Umma ina kwana? Dukansu suka amsa cikin sakin fuska. Kafin Abban ya ce, Kasim yanzu kake tafe? Ya wajen aikin naka? Ya faɗa yana kurɓar tea ɗin. Cikin girmamawa Kasim ya ce, iya Abba, lafiya lau, ba wata matsala. Abba Kabiru ne ya ce, masha Allah. Daga haka falon ya shiru, Abba ne ya ci gaba da kurɓar shayinsa kafin ya dire yana faɗin, ke ko Karima wani lokacin kina da wauta. Kin ga yaro ya da da safe baki haɗa mai abin kari ba. Kila fa ma bai karya ba amma kin zauna kin zira mai ido. Ya ja tsaki cike da jin haushi. Fuska Umma ta bata kan ta ce, ikon Allah.
Alhaji, shi Kasim ɗin yaro ne balle a ce sai an nuna, sai an mai nuni, ko dole za a yi mai, ko kuwa gidan bakonsa ne? Na gan yana buƙata da kai zai shiga kicin ya nema. Ta faɗa tana kau da kai. Dariya Abba Kabiru kafin ya ce, wannan ba hujja ba ce. Ko da yake ɗan gida a matsayin baƙo yake zuwa tunda ba nan yake zaune ba. Baki ta taɓe kafin ta yi magana, Kasim ya saurin cewa, a Umma, ba komai, na riga na tsaya kan hanya na karya, sai dai zuwa anjima. Dariya Umma ta kafin ta ce, to ka ji ma dai, kai da ka damu kanka, ga abin da ya ce nai. Harara ya jefa mata kafin ya ci gaba da shan tiɗin shi. Umma na dariya ƙasa ƙasa. Kasim ma sai da ya murmusa, sanin halin Abban yana da faɗa sosai. Umma ce kuma daidai da shi. Cikin girmama Kasim ya ce, Abba, dama ina son magana da kai. Abba ne ya sauke kofin shayin ya ce, to fa, wata magana ce Kasim? Kan Kasim na ƙasa ya ce, kan maganar yarinyar da nake nema ne. Gabaki ɗaya suka zuba mai ido. Cikin fara'a Umma ta ce, masha Allah, a ina ka sami yarinyar, kuma 'yar gidan wane ne? Ta faɗa tana kallon Abban wanda ya muskuta yana faɗin, ina jin ka Kasim. Cikin ƙarfin hali Kasim ya ce, to shine nake so a tura can gidansu. Abba Kabiru na murmushi ya ce, ba matsala, 'yar gidan waye? Cikin sanyin murya ce, ai 'yar gida ce Abba, a gidan yawa Mukutar take. Daga Abban Kabiru a Umma ido suka sakar mai kafin Umma ta ce, gidan wani yawa Mukutar ɗin, ba dai na Abuja ba? Kai ya gyaɗa kafin ya ce, i nan Umma, ƙanwar matarsa ce a Rahila. Kafin ma Abba ya magana Umma ce ta zabura ta ce, ba dai wannan shegiyar mara kunya a nisan ba? Kallon da Kasim ya cike da mamaki kafin ya ce, i ita, kin san ta ne? Daguwa ce mai kafin ta ce, ban sani ba. Uban waye bai san wannan mara kunyar ƙanwar Rahila ɗin ba? Kul ɗinka Kasim, ba da yawuna ba. Nan in ƙanwarka ta je hutu ba cin kashin da ba ta yi mata. Kai ko zuciya ba ka da shi? Alhaji, kar ka manta dubbin kan yaron nan Bello da muke so Zubaida ta yi, amma abu ya faskara, sai ma tozarci ne ya biyo baya. Kai saboda baka kishin iyayenka ko kunya sai ka zo ka ce zaka aure ta, to ba za ka aure ta ba. Kowa ya jika nashi ya sha. Ta ƙara sai maganar tana huci. Daga Kasim har Abba Kabiru da ido suke binta, jikin Kasim ne ya sanyi. Cikin kwantar da murya ce, karki ce haka Umma. Maganar Bello daban, kamar maganar Bello daban. Kar ma ki sako Anisa cikin maganar nan, babu ruwanta. Kuma in kin duba shi ya Mukutar bai da matsala, kuma kanwan matarsa ce. Karara Umma ce maka mai har ya sama magana ta buɗe baki za ta magana kenan Abba Kabiru ya ɗaga mata hannu. Yana farin, ya isa haka. Karima ba na son hayaniya. Kai Kasim, ka haƙura tun daga abin da mahaifiyarka ta ce. Kuma ko ba haka ba ni ma hankali na bai kwanta da yarinyar ba. In aure kake so ka je ko ina kake so cikin ƙasar nan ka nema. Ni kuma zan shige maka gaba. Wani faduwar gaban ce ta samu Kasim ya mare ce yana faɗin, Abubakar kai mun haka dan Allah. Wallahi ina son Anisa, ba zan yi auren kowace mace ba bayan ita. Gana na Umma ke kallon sa kafin ta ce, ka ji ko Alhaji, abin da nake gudu kenan, bata bar shi haka ba. Kai ko Mukutar ɗin ba haka kawai Rahilan ta bar shi ba. Baƙaƙen kanurin nan ba kirki ne da su ba. Sai su juya maka kan yaro kwata-kwata baya ji baya gani. Daga su sai dangin su. Ina dalili? Wallahi a hirɗinka. Kallon ta kawai Abba Kabiru ke kafin ya maida kallon sa kan Kasim wanda idanuwansa suka sauya kala. Suka yi jajir saboda ɓacin rai. Cikin lallami Abba ya ce, kamar abin da iyayenka suka ce ba sa so, kila ba alherinka ba ne, tashi ka je, Allah ya maka albarka. Kasim ne ya sukutu kamar zai yi magana sai dai kuma ya fasa, ya miƙe yana rangaji. Ya fice daga falon. Umma ce ta raka shi da harara. Ta juyo za ta ci gaba da magana Abba Kabiru ya ɗaga mata hannu yana faɗin, kin ga Karima, ya ishe na haka nan. Na ce ya bar maganar ba shi kenan ba. Mitar menene kuma zaki dame da ita? Ya faɗa yana miƙewa tare da jan tsaki kafin ya nufi hanyar bedroom yana faɗin, malama, zo ki fito min da kayan da zan saka kafin na fito daga wanka. Daga haka ya shige cikin bedroom ɗinsa yana jin haushin shegen ƙorafin Karima. Ita ko da harara ta bi shi kafin ta miƙe tana faɗin, ide kowa menene na ji.
Ya daina bari Kasim ya auri wannan yarinyar. Da haka ta rufa mai baya tana maganganu ita kaɗai. Shi ko Kasim ɓangaren sai koma ya fara kan gado, hawayen idanuwansa suna gangaro mai. Ta yaya zai fara rayuwa ba Anisa, yarinyar da ta kwanta mai ta kuma kwance mai tunani lokaci ɗaya? Duk barikin shi da iskancinsa da mata bai ga kamar Anisa ba. Yana ji a jikinsa ita ce daidai da rayuwarsa. Ta riga ta zama wani jigo na rayuwarsa. Wani irin so yake mata wanda bai san iyaka ba. Damuwa ta mai yawa wanda ta sanadiyar ya kwankwaɗi giyan shi wanda rabon shi da shanta tun kafin ya haɗu da Anisa. Ko da ya koma Kaduna kullum yana cikin farin ciki ne. Sai dai matan banza wanda yake taɓawa, domin kullum gidan shi na Kaduna sai ya karɓi baƙuwa. Baya jin zai iya daina neman matan shi. Wataƙila in ya auri Anisa zai daina. Sai da ya sha tatil sannan ya kwarara amai nan kan gadon, ya kuma sulale kan gadon ya fara sharar barci. Sai yamma ya tashi cikin kyankyamin halin da yake ciki, yana toshe baki ya tashi ya cire zanin gadon. Ya shigar da shi banɗaki ya wurga cikin boket ɗin kayan wankinsa, inda mai wanki ke zuwa ya kwasa, ya wanke ya goge su. Kayan jikinsa ya cire ya haɗa da su wanka ya ɗoro alwala ya fito. Ba laifi ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Shiryawa ya yi cikin wani farin yadi riga da wando da hula zanna bukar. Sallah azahar da la'asar ya kafin ya zarmi kullum motarsa ya fice daga ɓangaren. Gabaki ɗaya ko ɓangaren iyayen nashi bai kalla ba, ya shiga motar shi. Ya saki wani mai gadi ya buɗe mai gate. Ya fice kamar zai tashi sama. Gidan Abba Garba da ke GRA ya wuce kai tsaye ya sa ko ya same shi a gida. Nan Kasim ya mare da ce yana roƙonsa kan ya je ya ba Abba Kabiru magana kan ya amince da zaɓinsa. Abba Garba ya saurari Kasim ya komai alƙawarin zai je har gida ya samu Abban su tattauna. Cikin farin ciki Kasim ya baro gidan. Shi kuma Abba Garba mama Sahura ya laburta abin da Kasim ya zo mai da shi. Nan mama ta ba ma Abba Garba shawarar ya taushi Abba Kabiru ya yadda Kasim ya auri Anisa. Ko banza wani kusancin ne ya ƙara kulluwa. Ko babu komai Mukutar ba zai bari Bello ya tozarta su ba. Balle Rahila ba za ta taɓa so Bello ya tozarta dangin mijin ƙanwarta ba. Da wannan maganar shi ma Abba Garba ya shawo kan Abba Kabiru ya amince. Shi ma haka ya dinga nuna ma Umma, amma ta ƙi yarda. Ta ce munafuncin Sahura ne. Buɗe mata wuta Abba Kabirun ya dole ta ja bakinta ta tsuke. Amma cikin ranta tana ganin har abada ba za ta taɓa son auren Anisa ba. Kasim da kanshi ya kirawo Hashim a waya ya sanar da shi abin da ke faruwa. Shi ma bai da matsala, ya murna ya samu abin albarka. Ranar da Kasim ya baro Katsina zuwa Kaduna, na Abba Kabiru ya ma Mukutar waya kan maganar Anisa da Kasim. Ya murna sosai ya kuma ce su ba shi lokaci zai kira iyayen Anisa da ke can Borno ya sanar da su abin da ke faruwa. Ba tare da bata lokaci ba, washe gari tun kafin ya Mukutar ya fita ya kira ya Ali suka yi magana, inda ya nuna murnarsa sosai kuma ce ba matsala. Nan ya Mukutar ke sanar da shi cewa suna tafa cikin satin nan. Sai ya Ali ya ce ba sai sun zo ba, shi da ya Sunusu za su zo, domin Anisa ikonsa ne. Saboda haka su za su zo na Abuja a gudanar da komai. Ya Mukutar ya ji daɗin karar da suka yi mai. Haka ya faɗa wa Anti Rahila da Dada. Bayan sati ɗaya, ba tare da bata lokaci ba, washe gari tun kafin ya Mukutar ya kira Ali suka yi magana, inda ya nuna murnarsa sosai. Bayan sati ɗaya da maganar, ranar Lahadi sai Ali suka duro Abuja. Dama already tun ana gobe za su zo suka yi magana da yawa Mukutar ta waya. Shi kuma ya kira sa Abba Garba ya sanar da su. Sai Ali sun iso ba daɗewa Abba Kabiru, Abba Garba da Hakim su ma suka iso gidan yawa Mukutar. Bayan gaishe gaishe suka fara gudanar da abin da ya tara su. Sai Ali suka ce magana na wajen yawa Mukutar. Su 'yan sa albarka ne. Jin haka ya sa Mukutar ya ji daɗi kuma ya tabbatar da ya ba Kasim Anisa har abada. Ya kuma yanke musu sadaki 100,000. Ya Hakim ya ajiye 200,000. Sai maganar saka rana ya Mukutar ya ce a bar shi nan da wata 6. Lokacin Anisa ta kammala makaranta ta yi kandi ɗinta. Kowa ya na'am da maganar. Bayan kowa ya ci ya sha suka rabu cikin karrama juna. Daga siya halin har sa Abba Garba juyawa suka yi. Ranar babu wanda ya kwana.
Sai dai kowa jin saka ranar Anisa kwatsam yayi. Abin mamaki, Kasim kuwa da Hakim ya kira shi yake gaya mai kamar ya suma saboda murna. Gashi ba halin da zai gaya Anisa. Sai ya ƙosa sati 3 ta iya je ma Anisa bizin tare da labari mai daɗi. Zubaida kuwa da ta ji labari ya ta kira Umma tana ƙara zuga ta, tana kuma aibata Anisa. Amma Umma ba ta da yadda za ta yi, domin Abba Kabiru ya ce in ya ƙara jin maganar ranta zai ɓaci. Ɓangaren Zulfa ko ba ta da damuwa, amma haushinta ɗayan da Anisa za ta shigo zuri'ar su. Amma ta ji daɗi tun da yayan Zubaida ne za ta aura, ko banza za ta ci ubanta da kyau. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.